Bismillahirrahmanirrahim. Da ma a ce kashi na 21. Har ta kai ƙofa kiran Sadiq ya sake shigowa. Ta juya, wai waye yake kiran ki baki ɗauka? Ki ɗauka mana, ni na tafi, kar ki ce ba za ki ɗauka dan ina nan ba. Kamar jira nake tafi ta gaba na ya faɗi. Kuka ya taso min, yanzu ni ce za a ɗaura aure nan da kwana 4. Mun yi waya da Sagir shine bai faɗa min ba. Na danna ɗaukar wayar Sadiq na kara a kunne na. Na ce ina sauraron ka, me kake tafe da shi wannan karan? Faɗi dalilin kiran ka in kashe wayata domin ina da babban bako, masoyina, mijina na tafe zuwa gare ni. Na cije leɓe bayan na yi magana, ina jin sa ta cikin waya yayi kwafa. Na yi murmushin takaici haɗe da mugunta. Ina sane na yi magana don in bakanta masa zuciya. Na shirya kuntatawa rayuwar Sadiq kamar yadda ya ɗau alwashin jefa rayuwata cikin masifa. Murmushi na ji ya sauke cikin wata irin murya wadda sai da na ji faɗuwar gaba. Nan take soma magana, Nadiya kenan wanda kike tunanin zai zama mijinki. Idan na ga dama cikin awa ɗaya kacal zan juye in zama mijinki. Yanzu ma na kira in shaida miki ki shirya, zan sanarwar yayi Sagir komai dangane da soyayyar mu. Dan na ƙudiri aniyar sai na mallake ki to ko ta wani hali, sai na kasa rayuwarki, sai na nakasa rayuwarki Nadiya. Dan haka ki shirya, tare za mu zo. Duk da ya ɗau fushi da ni sakamakon kama ni da ina shaye-shaye wanda tuni na daina sanadinki na dawo da shan miyagun ƙwayoyi da miyagun syrup. Da haka zan sanar masa kece muradina, kece budurwar da ta birkita zuciyata. Jikina har rawa yake, ina ƙoƙarin masa magana na ji ƙit ya kashe wayar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mai Sadiq yake ƙoƙarin yi? Na shiga uku. Idan har na baro Sadiq yayi nasara a kaina, na gama yawo. Da haka dole in san duk hanyar da zan bi wajen kuɓuta daga wani tarko nasa. Mino ce ta yi sallama da sauri na ɗaga hannu sama na gode wa Allah, na ce alhamdulillah kin zo akan gaba. Mino, ina cikin matsala. Sadiq ya shirya tarwatsa min rayuwa. Zo ki ji makircin da yake shirin kullawa. Amma kafin nan dai an dawo da aure na wannan Juma'ar. Dafa ƙirji Mino ta yi, Juma'a? How comes? Garin yaya, me ya faru kuma? Ajiyar zuciya ne na ce ke dai bari, ba wannan ba, yanzu menene mafita? Na samo lambar mata abin da ke faruwa har da yadda Umma ta tsare ni akan Sagir da Sadiq. Murmushi Mino ta yi ta riƙo hannuna, calm down my friend, wannan ɗan akuyan sai mun nuna masa akuyanci tukunna. Muna mata, mu zai faɗa wa makirci? Bari ki gani, ɗauko wayar ki kira mijinki yanzu in faɗa miki yadda za a yi. Jikina yana rawa na ɗauko wayarta ina sauraron ta. Milk colour ɗin yadi ne mai matuƙar kyau da tsada a jikin Sagir. Fuskarsa sai walƙiya take yi. Ya gyara gashin kansa sai ƙyalli yake. Sadiq ne ya fito daga sashensa sanye da ƙananan kaya sun matuƙar karɓarsa. Kallo ɗaya zaka yi masa ka hango ramar da yayi a fuskar. Sadiq ya kafe Sagir da ido, wani tuƙuƙin takaici yake ji cikin ransa, yana tsananin ƙaunar ɗan uwansa, ƙaunar da ta sa ya sadaukar da soyayyarsa gare sa, sai dai ya gagara cire Nadiya daga zuciyarsa. Yanzu soyayyarta ta rikide ta koma tsananin takaici da tsanarta, duk da wani sashi na zuciyarsa har yanzu yana ƙaunarta. Barka da warhaka yayi Sagir, dama kai nake nema, akwai wani muhimmin abu da nake so mu tattauna, kaji yaya? Ya maraice murya ya dauro da ido. Nan da nan Sagir ya ji zuciyarsa ta karye sakamakon tausayin ƙanin nasa ɗaya tilo da yake yi. Hajja ta yi tsaki ta harare Sadiq, kai dai baka girma baka rigima, kai dai baka girma ka gama rigingimin nan naka ne, yanzu ka zo kuɗe kuɗe da kai kana wani shagwaɓa, mai kake neman sa ka yi masa? Wani kallon Sadiq ya yi wa Hajja ya kau da kansa. Sagir ya datse wayar da yake yi yana kallon Sadiq. Ina sauraron ka, me kake so, me zaka faɗa min? Ka amince zaka kai ni gidan yarinyar da soyayyar take neman zutar da kai? Ka faɗa mummunan hanyar da tuni ka tuba? Sosa ƙeya yana murmushin nasara, yadda yayansa ya yi masa magana ya tabbatar masa da ya sako daga fushin da yake, da haka dole komai zai faru zai tarwatsa Nadiya farin ciki. Ango ya isa girki kenan, mu dai ya kamata mu ga amaryar nan taka wanda ta yi mana wuf da kai lokaci ɗaya ka kamu da soyayyarta. Wata matashiyar budurwa ce, cousin ɗinsa, yarinyar momi ce wadda aka yi ƙoƙarin haɗa su aure ya ƙi take magana. Kiran Nadiya ne ya shigo wayarsa, ya limshe ido yana murmushi ya ɗaga musu wayar ya ce kun ga 'yar halak tana kira na ko? Kamar ta san magana ta yake yi yanzu haka. Gaban Sadiq ne ya faɗi jin an ambaci sunan Nadiya, yana tsaye gefen Sagir ya ɗauki wayar cike da salo na soyayya. Idonsa a limshe ce ranki ya daɗe. Na kalle Mino daga gefe na limshe idona, muryarsa da take dodon kunne na ce wai wane ne, waye ya bani sarautar? Yayi Sagir, ai kai ne mai sarauta, kar kai ya kamata a kira ka ranka ya daɗe. Sagir ya ji daɗin matuƙar daɗin furucin Nadiya, duk suka zura masa ido. Ya ce ina jin ki gimbiya ta, ya aka ne? Na yi jim kaɗan sannan na ce.
Dama ina son ganin ka ne kuma na yi da ido kamar yana gani na. Kuma mene? Really kina son gani na? To ai da kike so haka za a yi, ranki ya daɗe. Sadiq ya yi saurin kallon Sagir cikin takaici ya ce, yaya, kai nake jira fa, ina so mu yi magana please. Ya langwaɓe kai. Murmushi Sagir ya ɗaga masa hannu alamar ya dakata. Guntun tsaki ya cike da takaici ya koma gefen su Mabruka da su Momi suna hirar biki. Kuma menene sarauniya ta? Faɗi ko menene, yanzu za a yi miki shi. Baka ce za mu zo mu gaida su Momi ba? Ko za ka taho ka ɗauke mu, gani ni da Mino mu gaishe su, daga nan sai ka sa Sadiq ya kai mu salon. Ina so na fara gyaran gashi tun daga yanzu. Cike da shagwaɓa na yi magana, wanda hakan ba ƙaramin narkar masa da zuciya yi ba. Wani farin ciki ne ya lulluɓe sa jin ina son zuwa ganin danginsa, daɗi ya kama sa. Kun shirya? Gani nan zuwa akan hanyata. Ina ga Sadiq ɗin ma zai tuƙo mu. Mu zo ki gani na ganki. I really miss you, darling wifi. Na jinjina masa kai kamar yana gani na, ya kashe wayan. Miƙewa yana kallon su. Sarkin soyayya Sagir, ko kunyar mu da ƙannenka baka ji ba, kake ta zuba waya da amarya. Ai nan da Juma'a ne za a kawo mata ita dai mu huta. Ni na ƙosa ma na ga wannan Nadiyar. Sadiq kuwa gabaki ɗaya ya haɗa girar sama da ta ƙasa, yana sace kallon Sagir yadda duk Nadiya ta birkita sa da ya bugi kafaɗar Sadiq ya ce, ya dai kake ta fushi kana ɗaure-ɗaure saboda na tsaya waya da matata? Gara ma ka saba, don yanzu ita ce gaba da kai a wajena. Sannan ka san yanzu dama kai mai laifi ne, da haka be careful. Ya dan harare Sadiq da yana tsananin tausayin ƙanin nasa. Yauwa Hajja, na ji kuna cewa kun kusa kuna so ku ga Nadiya ko? To albishirin ku dukkan ku, yau Nadiya da kanta ta nemi zuwa gaishe ku, ita da ƙawarta, kafin Juma'a ku ganta. Da haka a tashi a fara shirin tarbar baƙuwa. Hajja a shirya ga ganin kishiya, ya ce cikin sigar wasa. Sadiq, mu je ko ka tuƙa ni in ɗauko Nadiya da ƙawarta Amina su gaida su Hajja, daga nan zaka kai su salon, za ta fara gyara daga yau kaji. Shiru Sadiq ya jin yadda Nadiya ta rusa masa shirin da ya shirya. Ya san makirci ta haɗa masa don ta ƙunsa masa takaici. Gumi ne ya karyo masa. Yau shine za a sa ya tuƙa Nadiya, shine direba kenan tare da yayinsa. Yana ji yana gani yau Nadiya ya san akwai muguntar da ta shirya. Ya ina maka magana kamar wanda aka dasa, ka kasa ko da amsa ne, ko ba za ka ji ba ne? Kana da wani abun ne? Sadiq ya kalli yayansa da idanuwansa da suka yi jajir gaba ɗaya. Nadiya ta sauya yayansa. Sadiq ya kalli yayansa da idanuwansa da suka yi jajir gaba ɗaya. Nadiya ta sauya yayansa, wato tun kafin ta shigo gidan ta sauya masa tunani, ta birkita sa. Ina ga ta shigo ya haifa wa 'ya'yansa yaro. Gabansa ya yanke ya faɗi nan da nan ya ce cikin zuciyarsa, No, no, Nadiya ba za ta taɓa haihuwa ba in dai ina numfashi. Wani kan Sadiq duk ka zama kamar wani sauna, cewar Momi da ta kafe sa da ido tana karanta yanayinsa. Sagir ya girgiza kai cike da kulawa da tausayawa, ya riƙo hannunsa da ke ce, mu je ɗan ƙanina, mu je ka faɗa min damuwarka. Komi girmanta, kowace kala ce, zan biya maka buƙatarka in dai bata fi ƙarfina ba da addini na ba. Ina ƙaunar ka kaji. Ya bugi kafaɗarsa. Momi ta girgiza kai tana bin su da kallo suka fice. Zaune yake a tsakar gida, gida ne madaidaici zaman mutum ɗaya. Ya sha siminti, da ka kalli gidan ka san gida ne na talakawa. Fuskar da iska ya daga bakinsa yana wasa da makullin keke napep ɗinsa. Ya tasa dambun shinkafa da ke gabansa, yaji, mai da kayan miya. Ya rasa dalilin da yasa tun da ya ceci yarinyar nan yake tunaninta, ko baccin kirki baya iyawa. Yarinyar da ko daga kallon yanayinta ya san 'yar masu kuɗi ce, sannan ba ta da maraba da Larabawan Ethiopia. Da ya rintse idonsa, ita yake gani tana zubar da hawaye da manyan idanuwanta da suka yi jajir. Suleiman, har yanzu baka ci dambun nan ba, kana zaune kana ta tunane-tunane. Ni na rasa gane kanka a kwanakin nan, kullum cikin tunani kake, ko dai kana da wata matsala ne? Ya dago manyan idanuwansa yana kallon innarsa da ke tsaye a ƙofar ɗakinsa. Ya yi murmushi ya girgiza kai ya ce, Inna, babu komai sai tunanin wata yarinya da na ce ta daga hannun ɓata gari. Shiru inna tayi tana sauraron sa, alamun tana neman ƙarin bayani. Ya gyara zama tunda yake bai taɓa ɓoye wa innarsa komai ba, da haka dole ya sanar da ita komai. Na ya kwashe komai ya faɗa wa innarsa. Cikin tausayawa ta zauna gefensa. Lallai ka kyauta Suleiman, amma nan gaba ka daina kasada irin wannan ba tare da ka nemi hukuma sun sani ba. Da irin waɗannan ɓata garin tsaf za su kashe ka a banza. Kaga garin taimako kai ka hallaka kanka. Insha Allah. Ya ɗibo dambun ya kai bakinsa yana taunawa a hankali. Inna tana kallon sa tana karantar sa, gaba ɗaya ya sauya. Anya Suleiman bai kamu da son yarinyar nan ba? Inna, zan fita, na manta akwai wani da muka yi, zan ɗauko masa yara daga makaranta. Ya ture dambun ya miƙe ya sha ruwan a gaggauce. Ki ajiye min, yanzu zan dawo. Allah ya tsare, inna ta ce ta bisa da kallo. Haka kawai Suleiman ya kasa nutsuwa, yana jin tamkar zai sake ganin wannan yarinyar da ya taimaka, saboda baya ji a jikinsa zai je neman ta gidan kakanninta kamar yadda ta ce masa inda ya ajiye ta, ko da yake ma ya san tana gidan iyayenta, ya dai san yaran da zai ɗauko daga makaranta unguwarsu zai kai su.
Unguwar kakanninta. Wata atamfa ce doguwar riga na sa mai ruwan ganye, ta yi min masifar kyau, sai kamshi ke tashi duk inda na gifta. Mino ta yi min kwalliya simple, ta yi min masifar kyau. Ga wani ɗaurin ɗan kwali da ta yi min Zahra Buhari, ya karɓe ni sosai. Ɗaurin ina zaune ni kaina na san na yi kyau. Ni kam Nadiya, kin sake ganin wanda ya cece ki hannun wancan ɗan akuyan kuwa? Mino ta jefo min tambayar. Take na gane wa take nufi, na girgiza kai. Haka kawai na ji gaba na yi mummunan faɗuwa. Na ce ni ma ina son ganin sa, ko dan in yi masa godiya. Mino, sai dai ba mu sake haɗuwa ba. Mino ta jinjina kai ta ce wayar kina ringin. Da sauri na kai hannuna, Sagir ne. Na kalle ta na yi murmushin mugunta, ta ƙyalƙyale da dariya ta ce sun iso kenan. Na jinjina mata kai ta ce yauwa, mu je ta wajena, na san ki, na yadda da ke, ina so ki masa hawan. Na jinjina mata kai na ce yauwa, mu je to ta wajena, na san ki, na yadda da ke, ina so ki sa masa hawan jini, ki tabbatar kin birkita sa yayi kamar hauka. Na yi murmushi can ƙasan zuciyata, ina jin wani irin faɗuwar gaba wanda ban san dalilin sa ba. Sagir na fuskantar Sadiq ya rufe sa da ido gabaki ɗaya ba shi da walwala. Idanuwansa sun yi jajir, duk yadda ya so ɓoye damuwarsa a gaban yayansa ya kasa. Ƙarshe ya rasa dalilin da ya sa ya kasa sanar masa abin da yake ji. Dafa kafaɗarsa Sadiq ya yi. Sadiq, ka sa ni cikin damuwa, ka kasa faɗa min damuwarka. Na ce ka faɗa min idan yarinyar nan ce matsalarka. Komai zan yi ganin ka mallake ta. Zan yi komai akan farin cikinka. Wasu ƙwalla ne suka taru a idon Sadiq. Anya ya yi wa yayansa adalci idan ya sanar masa da cewa shine masoyin Nadiya na farko? Duk yadda yake son ɗaukar fansa akan Nadiya, ba zai so tarwatsa zuciyar yayansa ba. Dan buga baki ɗaya ya lura da yadda yayansa ke tsananin son Nadiya da ƙaunarta. Fitowa muka yi hannu mu sake da juna ni da Mino. Fuska ta ɗauke da walwala tamkar babu wata damuwa da take damuna. Sagir kuwa shiru ya saki baki galala yana kallo na. Ko ƙifta ido baya yi, ni kuwa fara da murmushi na na yi haɗe da jifansa da wani kallo mai ratsa zuciya. Ganin yadda Sagir ya saki baki ya sa Sadiq juyowa yadda muka da ido, na kashe masa ido cike da kisa. Na ce a Malam Sadiq, da kai aka zo, lalle yau na yi babban bako wanda yake dan gaban goshin amarya da kuma ango ne, barka da zuwa. Sadiq mamakin makirci da kisa irin tawa yake yadda na yi magana tamkar babu wani kulli a tsakanina da shi, tamkar babu wata soyayya da taɓa haɗa mu ni da shi. Ina kallon sa ya cije leɓe cike da takaici, ina hango tsananin kishi a ƙwayar idonsa. Yace sannunku duka, ya kau da kansa gefe. Ina kallon yadda baya son kowa da ido da ni. Sagir da langwaɓe kai cike da ƙauna ta ce gimbiya ta, kin yi kyau, wannan kwalliyar tawa ce koko ta ganin su Momi da Hajja kishiyarki ne, koko ƙaramin mijinki Sadiq kika yi wa dan baki san za a zo da shi, dan ke kika buƙaci hakan kike zolayarsa? Dan turo baki gaba na ce waye zan yi kwalliya ban da mijina? Wannan kwalliyar taka ce kai kaɗai, bani da wanda ya fi ka a yanzu sai iyayena, mijina abin alfahari na. Na sunkuyar da kai cike da kunya yadda ya tsare ni da ido. Kin san me ji nake yi tamkar na janyo Juma'a nan a ɗaura mana aure, na gan ki cikin gidana cikin kwalliya kala kala, na san zan sha soyayya da gayu ko. Ya ƙarasa maganar da langwaɓe kai, na jinjina masa kai. Gyaran murya Mino tayi sai lokacin ya lura da ita. Na juya na kalli yadda Sadiq yake cika yana batsewa. Na san waye shi, baya iya ɓoye kishinsa da hasadarsa da haushinsa kamar an ce ya juyo. Muka da ido na fake idon Sagir na yi masa gwalo yana gaisawa da Mino. Ki yi haƙuri aminiyar mu, kin ga na mance kina nan sakamakon Nadi da ke gabana. Idan ina tare da ni, ni kaina ina manta kaina, ki yi haƙuri mu je ko kada mu ɓata lokaci. Yayi magana cikin muryarsa mai sanyi. Mino cike da shakiyanci ta ce ai na ga alamar kun yi nisa a soyayya, duka ku biyun kun mance da ni aminiyar ku da ƙanin ku dan zaman ɗaki. Ko da yake ban yadda wannan yayi zaman ɗaki ba dan ido zai sa wa soyayyar ku. Ta saci kallon Sadiq ta kai masa harara. Dariya Sagir yayi buɗe min gefen baya ce bismillah ranki ya daɗe. Na kalle sa nace ni dai tare za mu zauna ko Mino da Sadiq su zauna a gaba, ina son ka a kusa da ni. Yes ma, ya ce haɗe da sara min irin na sojoji. Take na ji wata ƙaunarsa da tausayinsa a tare da ni. Take na ji raɗaɗin soyayyar Sadiq ta rikiɗewa a zuciyata sakamakon tsanarsa da ɗaukar fansar da na sa a raina. Nan da nan na ji soyayyar da Sagir ya iya tsaftatacciyar Sadiq bai iya ba. Ba ma ko kaɗan. Haka muka shiga motar muna gidan baya ni da Sagir, wanda gaba ɗaya juya mai da hankalinsa a kaina. Ina zuba masa shagwaɓa haɗe da tsaftatacciyar soyayya da bai taɓa tunanin na iya ta ba. Tafe muke mun fito bakin layin mu. Na yi tozali da Nafiyau ɗin da ba zan taɓa manta ta a rayuwata ba ko a cikin duhu ba. Nan da nan na juya ina kallon sa, tabbas shine ya ijiye yara 'yan makaranta gaba na ya faɗi yadda na ga ya bi motar da kallo, duk da ba motar Sadiq bace wadda ya cuce ni da ita ba. Gashi ina son ganin sa ko dai in yi masa godiya akan abin da ya min, sai dai na haɗu da shi tare da Sadiq. Da a ce ni da Sagir ne da bai san shi ba, babu abin da zai sa ba zan tsaya in yi magana da shi ba.
Ya dai Nadi, ya na ganki haka? Na girgiza masa kai ina ɗaga ido na na ga Sadiq yana kallon mu. Na kwantar da kaina jikin seat ina yi wa Sagir wani kallo mai narkar da zuciya. Na tsare sa da manyan idanuwana waɗanda suka sa gabaki ɗaya jikinsa ya saki. Shi ma kallon nawa ya shagala da shi har muka iso wani tankamemen gida wanda sai da na razana ganin irin girman gidan saman tamkar gidan minista. Na kalle sa yayi murmushi. Yau ga ki a gidan su Momi. Haka aka buɗe mana gate muka shiga. Nan raina kyawun wajen gidan, ashe gidan cikinsa ya fi wajen sa haɗuwa. Gabana sai faɗuwa yake, lallai da gaske ne Sagir mai kuɗi ne kamar yadda Soyayya take faɗa min. Muna fitowa Sadiq ya ɓace daga cikin gidan. Cikin sauri ya zagaya ya biyo ta hanya, ko ganin gabansa baya yi. Ya sani na shirya hakan ne dan na bakanta masa kuma na yi nasara, amma tabbas nasa sai ya fi nawa. Da wannan tunanin ya nufi sashensa, yana shiga ya kashe wayarsa. Tarba ta musamman muka samu wajen ƴan uwan Sagir, kowa ƙoƙarin faranta mana yake, sai dai ina kallon wata budurwa yadda ta bi ta tsare ni da ido da irin kallon da take min na sha jinin jikina. Har muka fito gidan Hajja da Momi suka sa aka biyo mu da kaya niki-niki a harabar gidan. Muna tsaye Sagir na ƙoƙarin kiran Sadiq amma wayarsa ba ta shiga. To masu sauraro, za mu dakata nan sai mun.